Masu kallon shirye-shiryen gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri na Waiwaye Adon Tafiya. Shirin Waiwaye Adon Tafiya shiri ne wanda hukumar gidan talabijin ta Hausa Bakwai TV da ke Jamhuriyar Kamaru, wadda ke yaɗa shirye-shiryenta a dukkanin Afirka kusan ƙasa 54 da ma makwabtanmu na ƙasashen Afirka da ma sauran ƙasashe da ke kallon mu a halin yanzu. A yau shirin Waiwaye Adon Tafiya ya tsinkayi garin Daura a jihar Katsina, tarayyar Najeriya, inda ya ziyarci wasu ƙungiyoyin manoma tare da kamfanin Alias wanda shine ya asasa wannan taro.
Noma riba ne kuma alkhairi ne, samun sa jihar mu kun ga babbar riba ne, ci gaban al'umma ne. To ku zo ku ji ga ɗan kaɗan cikin albarkarsa. Samu rana ta manoma, na fara batu kan abinci domin tilas ne. Baba, noma riba ne, rayuwa sai da abinci, kun ga harkar noma ne. Samu rana ta manoma, ko tufafinmu da auduga a harkar noma ne. Baba, noma.
Taron an ƙaddamar da shi ne a babbar sakatariya ta garin Daura.
A wannan rana ta yau 27 ga watan 1 na shekara ta 2022, shiri ne wanda ya samu gindin zama a gwamnatin jihar Katsina, musamman mai girma gwamnan jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari. Shine mutumin da ya yarje mana, ya bamu a tallafi da assistance da support na a zo a gudanar da wannan Farmers Field Day, ma'ana ranar manoma ta jihar Katsina a nan Daura. Mun ji daɗi, mun gode ma Allah. Shugaban ƙasa na tarayyar Najeriya namu ne, a ɗan Daura ne. To kuma shine ya kirkiro cewa duk ɗan Najeriya ya tashi ya noma. To akan wannan ne shi mai girma gwamnan jihar Katsina ya ɗauki wannan umarni daga mai girma shugaban ƙasa. Mu kuma da ƙungiya da mu da local government, ma'aikatar ƙananan hukumomi ta jihar Katsina, muka zauna, muka dandance, muka yi shawara, suka kirawo mu cewa to mu shigo, saboda mun san al'umma, mun san ƙungiyoyi na manoma ciki da waje. To saboda haka ne muka zo muka shirya wannan gagarumin ranar manoma ta jihar Katsina wadda take gudana a nan Daura Local Government Secretariat a yau, insha Allah. To makasudin shirya wannan rana, kun san ita yanayi, an waye gari an zo an yi damana, ana iya wayewar gari a yi damana wadda ana sa ran ruwanta zai kai inda zai kai. To a hukuncin Allah, to sai in bai kai ba, to ana taimaka ma su manoman da iraruwa wanda masananmu in suka hango mana cewa in wannan damana da za ta zo za a samu nukusani, to sai a samu iri wanda Allah ya riga ya hora wannan ilimin. Wannan irin shine za a ba su su je duk yanda ruwan ya kasa, to wannan irin zai jure ma wannan yanayin, abin nan ya yi yanda al'umma za su wadatu da abinci. Kuma ya akasin ya ce ruwa sun yawa, za su yi yawa bana, to masana in suka hango haka kuma suna ana iya zuwa a yi iri kwatankwacin wanda duk ruwan da za a yi mai yawa ba zai yi ma irin nakasu ba, irin zai yi kuma za a samu yalwa abinci wadda al'umma za su samu. To a wannan ne yasa ita gwamnatin jihar Katsina ta ba da umarnin cewa lalle a tara manoman jihar Katsina, a wayar da su, kuma a jawo masana waɗanda za su ƙara ba su ilimi na yin wannan. Kuma in Allah ya soya da tallafi zai iya so na jiha na iri wanda za A rarraba mutane nan gaba ba tare da bata lokaci ba, wanda shi mai girma gwamnan jihar Katsina kullum ƙoƙarin shi ya ga cewa al'ummar jihar Katsina sun ci gaba, musamman ɓangaren wannan aikin gonai. Ya ɗauke shi kasarika, ba abin da bai ɗauka ba da muhimmanci ba. Amma mu mun tabbatar da muna tabbatar ma mutanen jihar Katsina cewa mai girma gwamnan jihar Katsina ya ba da muhimmancin shi sosai a ɓangaren noma da kiwo da duk abin da ya shafi al'umma ta jihar Katsina.
Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, wannan ƙungiyar manoma ne suka yi haɗin gwiwa da ƙungiyar Alliance domin gabatar da harkokin noma, musamman a lahiyar Najeriya ta ɓangaren jihar Katsina da kuma ƙananan hukumomin duk da suke kewaye da jihar Katsina. Kamar yadda kuke gani, manoma sun halarci wannan wuri daga yankuna daban-daban, kuma an gabatar da bita, kuma za a gabatar da wannan abu kamar yadda kuke gani. Ku kasance tare da wannan gidan talabijin na Hausa Bakwai TV domin ganin yadda abin zai kasance.
Ya riƙe noma tushen.
Muƙaddashin shugaban riƙo na ƙaramar hukumar Daura, Alhaji Lawal Sama'ila Doro, ya yi bayani kamar haka.
Kamar yadda muka sani ko kuma yadda muka ji, a ma'aikatar ƙananan hukumomi ta jihar Katsina tare da wasu consultants wanda ake kira Allies Consultants suka shirya wannan taro domin gudanar da shi domin a baje koli na amfanin gona kala-kala da ake samu a wannan jiha baki ɗaya a kowace ƙaramar hukuma. Babu shakka wanda suka asasa wannan biki sun yi zurfin tunani ƙwarai da gaske, ba don komi ba saboda mahimmanci da gwamnatin tarayya da sauran gwamnatoci suka sanya akan aikin noma. Kamar yadda muka sani, an ce noma tushen arziki, kuma duk wanda ya riƙe noma, insha Allahu noma zai riƙe shi.
Bayan Alhaji Lawal Sama'ila Doro ya kammala jawabinsa, shi ma Alhaji Abdulrahman Marafa, shine shugaban Algon, ya yi nuni da irin alfanan wannan ƙungiya domin ci gaban al'umma.
Wannan biki da ake yi yau na baje kolin kayan amfanin gona daga ƙananan hukumomi 34 ya biyo bayan shawarwari da tunani da hangen ne da wannan ƙungiya ta Alios suka zo da shi a ƙaramar hukumominmu, kuma ya samu amincewa mai girma kwamishinan ƙananan hukumomi. Kasancewa babban manomi ne, babban ɗan siyasa ne, basarake ne, kuma yana sha'awar harkar da ta shafi noma. Muka zada muka yi tunani, muka ga ya kamata baje kolin da ake yi na kasuwanni daban-daban, ya kamata a ƙirƙiro wani al'amari wanda ya shafi harkar amfanin gona. Kamar yadda mai masaukin baƙi ya faɗa, shugaban ƙasanmu, shugaban ƙasar Najeriya, Janar Muhammadu Buhari, ya ba da fifiko a harkar noma domin ya san ita ce makomar Najeriya, kuma ita ce makomar arewacin Najeriya. Noma muka gada iyaye da kakanni, don haka in ma har ba mu iya ci da kawunanmu, mu ciyar da ƙasanmu, mu ciyar da maƙwabtanmu, hakika mun yi abin kunya don mun bari wuta ta mutu a hannunmu. Sanin kowa ne arzikin noma a Najeriya shi ne tushen gina Najeriya. Kowa ya sani, duk ɗan shekara 50 abin da ya sama ya sani da hankalin shi da wayo nai yake ganin dalar gyaɗa, dalar auduga da sauran abubuwan amfanin noma wanda da su aka gina ƙasar nan, aka gina matatun man fetur, Aka gina duk wani abin da ƙasar nan za ta yi alfahari da shi.
Babban shugaban gidauniyar Alios, Alhaji Aliyu Rilwanu, shi ma ya yi bayani kamar haka.
Alhamdulillah, muna godiya ga Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala da ya bamu wannan dama. Ina godiya ga dukkan al'ummar da suka zo a wannan wuri suka kaddamar da kayayyakinsu, musamman ƙananan hukumomi 34, wanda duka daraktocinsu kaf sun zo nan sun kaddamar da wa'annan kayayyaki na gona, da kuma ƙungiyoyi na ciki da na wajen ƙasar nan, musamman na Nijar Republic suna wurin nan, da kuma maƙotanmu na Jigawa, duka muna godiya gare su, da sauran ƙungiyoyin ma da ba su zo suka faɗi sunayensu ba ma, duk na gansu a nan wurin. To muna yi masu fatan alhairi sosai bisa ga ansa kira na wannan gagarumar ƙwarya-ƙwaryar wannan baje koli ta kayan noma na jihar Katsina. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga gwamnatin jihar Katsina, musamman mai girma gwamnan jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari. Bai yi ƙasa a gwiwa ba duk a fannonin da zai tallafi al'umma daban-daban baki ɗaya. Wannan baje koli ta samu gagarumar tarba daga gare gwamnatin jihar Katsina, musamman mai girma gwamna da shi da sauran duk al'umma masu faɗa a ji. Muna godiya ga gwamnatin jihar Katsina, muna godiya mai girma gwamna da tallafi da kake bamu da taimakawa da duk abin da ya kamata na kuɗi wanda muke buƙata muna samu a wannan ƙungiya don gabatar da shirye-shirye namu. Muna godiya ga ma'aikatar ƙananan hukumomi ta jihar Katsina, musamman kwamishina na ƙananan hukumomi Alhaji Umar Gwajo-Gwajo, wanda shi ne ƙashin baya na assasa wannan baje koli har ta zama kamar yau ɗinnan yadda kowa ya ganta.
Daga bisani shi shugaban taron, Alhaji Aliyu Rilwanu, ya ba da shaidar girmamawa ga mai girma gwamnan jihar Katsina da kuma Dr. Ya'u Umar Gwajo-Gwajo da Sarkin Daura da kuma wasu mukarrabai daga cikin waɗanda ke ba da gudunmuwa a harkar noma.
Consultancy Trade Promoters yana mika ma mai martaba wannan kyauta ta mai girma gwamna. Shi zai bi Professor Ibrahim Yusuf Ibrahim Allah da zai mika ma shugaban ƙungiyar masu riƙe da ƙananan hukumomi 34 da ke jihar Katsina, Alhaji Abdulrahman Marafa. To jama'a, a taba, mun gode ƙwarai da gaske. Shi zai bi Professor Ibrahim Yusuf Ibrahim Allah da zai mika ma shugaban ƙungiyar masu riƙe da ƙananan hukumomi 34 da ke jihar Katsina, Alhaji Abdulrahman Marafa. To jama'a, a taba, mun gode ƙwarai da gaske, Dokta. Sai kuma mai girma shugaban mai riƙe da karamar hukumar Daura zai mika ma babban sakatare a ma'aikatar ƙananan hukumomi da masarautu, wanda da dai a babban sakatare zai anshi wannan kyauta ta permanent sakatare ga ma'aikatar ƙananan hukumomi da masarautu. Sai kuma babban kyauta wanda shi ALGON chairman zai mika ma a madadin ƙananan hukumomi 34 ta jihar Katsina, uban ƙasa zai ansa, ta mai martaba Daura ce. Kyauta ce ta musamman ta girmamawa da ƙananan hukumomi 34 suke yi ma wannan iyayen ƙasa sarakuna na Katsina da Daura. To wannan ta mai martaba Sarkin Daura ce.
Daga bisani shugabannin sun yi rangadi ya zuwa sansanin inda ƙananan hukumomi suka kawo ire-iren abubuwan da suke nomawa.
A Bida Local Government, ina gani nan karamar hukumar mai riƙe da shugabancin ALGON ne.
Muka zo gare ta shi yasa na ga tumatirin manya. Sai bayan karamar hukumar Charanchi, sai karamar hukumar Katsina, karamar hukumar Katsina. Sai karamar hukumar Musawa Local Government, inda shugabanta Alhaji Kabir Salele, karamar hukumar Musawa. Sai kuma karamar hukumar Rimi. Daga karamar hukumar Rimi sai karamar hukumar Dan Musa, sai karamar hukumar Dan Musa. Daga karamar hukumar Dan Musa sai karamar hukumar Batsari. Allah Ubangiji ya kara kawo zama lafiya manoma. Sai Batsari Local Government, sai bata. Sai karamar hukumar Dutse, sai karamar hukumar Dutse, sai Ɓaura Local Government. Da darakta a garin Alhaji Kabir Keji. A karamar hukumar Ɓaure. Daga Ɓaure sai Kusada, ƙarƙashin jagorancin Salisu Magaji Ingawa. Karamar hukumar Kusada ƙarƙashin jagorancin Salisu Magaji Ingawa. Sai kuma Ingawa Local Government ta Sada Amadi Dan Dagoro. Ga shugaban da na Alhaji Sada Amadi Dan Dagoro. Sai karamar hukumar Mai Aduwa ta Nasiru Zubairu, karamar hukumar Mai Aduwa ta Nasiru Zubairu. Sai kuma, a'a, sai karamar hukumar Mai Masaukin Baki, karamar hukumar Daura, a karamar hukumar Daura ta Lawal Sama'ila Goro. A karamar hukumar Daura kenan. To, sai karamar hukumar Zango ta Mustapha Balarabe Dankama. Sai kuma karamar hukumar Sandamu ƙarƙashin jagorancin Usman Darda Ukurai.
A mataki na ƙananan hukumomi, mu ma'aikatanmu muka zauna muka gani ya dace ya kamata mu ɗauko da shi daga ƙasa wanda ya shafi aikin noma. Dalili kenan muka ga ya dace mu haɗu da ita Alliance Corporation wadda shi Alhaji Aliyu yake ma shugabanci. Muka zauna muka tsara a yadda za a yi a zo a gabatar da wannan shiri na amfanin gona. Shi mai girma kwamishina ya ce in sanar da sauran ƙungiyoyi waɗanda suka samu halarta wannan wuri da waɗanda ba su zo ba, gwamnati tana tare da su. Na biyu, a shirye take ta tallafa masu tun daga ƙasa a mataki na ƙananan hukumomi. Abinda dai ake buƙata ya zama cewa ƙungiya tana da rijista, ƙungiya ta zamanto tana da rijista. So alhamdulillahi, gwamnati a shirye take ta ba da iya taimakon da za ta bada ta ga ya haɓaka a wannan jiha.
Da kashi 80% na mutanenmu manoma ne, suna cin abinci directly or indirectly ta hanyar aikin gona. A ciki in muka kalla, ya hiddo damammakin da muke da shi. Na ce a Katsina State muna da manyan-manyan Wurin noman rani dam-dam waɗanda suka ansa sunansu masu yawa, kamar akwai a Jibiya, akwai a Sabke, akwai a Mai Ruwa, akwai a Gwagwaya da sauransu. Kowane daga cikin waɗannan wurin noman rani ana iya a yi noma throughout shekara, duk tsawon shekara, kuma a noma amfanin gona mai amfani.
Duk wani abin da ka sani na dukiya, tattalin arzikin ƙasa, wannan cutar ta ɓata shi.
Ina ga nan wurin ba zumuwa.
An koma baya.
Ina ga
Abu ɗaya ne za mu iya yi mu rayu, shine mu gane mu gaskiya, mu dama gonan nan.
Shi ma daga
To mu kuma jiha Katsina, bisa iko na Allah, jiha ce da Allah mai arziki na noman nan.
Ya tsaya haka.
Muna noma dawa, masara, gero, kai har abin da yake nomuwa a kudu an gwada shi a nan. Akwai gonan Makana, tsohon kwamishina na ma'aikatar gona, ma'aikatar ƙananan hukumi da masarauta. In ka je gonar shi za ka ga har goro ya shuka. Kenan ka ƙasa ce namu Katsina tana ɗaukan kowane irin dashe da za a iya yi. Akwai dabbobi kala-kala. Sakanan abin da ya rage kadai ita gwamnatin ta dawo a gano gaskiyan su wane ne manoman nan ne muka shigo a ƙananan hukumomi. Muke tare da manoman nan, mun san na gaskiya, mun san na ƙarya. In ana so a gano, kada a yi kuskuren ɗaukan abin da za a amfani gona a kai shi inda bai dace ba, sai ga an sami abin da ba a so, an ɗauki arzikin noma an kai ma wani wanda ba manomin ba ne ba. Wannan shine kadai amfanin da za mu samu kenan idan aka gano gaskiyar manoman kuma aka tallafa musu.
Na'am, to Ba kuka dasa yanzu wajen ganin cewa an tallafi manoma waɗanda ke shigowa sabbi da kuma waɗanda ake da su yanzu?
Alhamdulillah.
Zai zama tarihi.
Yanzu a cikin al'amarin da ta taso yanzu, mun taso da abubuwa da yawa yanzu. Kaga
Babu inda zai kai kasanmu. Muna tunanin generation ɗinmu da masu Muna ganin cewa yanzu
akwai manoma rogo, akwai ƙungiya taso, akwai manoma masara, akwai manoma doya. Mun kafa kungiyoyi muka yi, saboda in ba ta hanyar ƙungiyoyin ba, to gano manoman na gaskiya zai wahala.
Wannan harkar noma sai
Sa'an nan kuma ga wani abin da aka buɗe, taimakawa manoman da jari don su yi noma.
mutanen mu su bar tunanin ba ke da aiki Saboda kusan
To ta hanyar waɗannan ƙungiyoyi shine kaɗai zai mana sauƙi.
Da Allah ya haɗu
Sakanan wannan shine babban dalili da muka samu abin da sauƙi a gare mu. Duk manoma na gaskiya akan ƙungiyoyi muka yi su, sakanan ya zama mai sauƙi a kanmu. Wannan shine za mu gane gaskiya al'amarin.
Tumatiri da damina kana iya yin shi da rani ko da yaushe.
Na'am.
Kana iya yin shi bayan la'akari da awoyin da ke taimakawa a ce.
Tun da aka yi jihar Katsina, ina so in ga maka wannan, tun da Allah sa aka yi jihar Katsina, banda wanda muke yi nuna amfanin gona wanda ya shahi duka jihar Katsina gaba ɗaya.
In ka tsaya ka kalli manyan ƙasashe, duk da kahonsu wallahi noma ne. Saboda haka mu me yasa ba za mu tsaya kamar yadda wani mai jawabi ya faɗa ba, mu ba da ƙwazo mu ma a riƙa saye daga gare mu, ba sai mun so abinci daga waje ba. Ana cewa wannan shinkafa ce 'yar Thailand, wannan 'yar India. Gara mu ma a riƙa cewa 'yan Najeriya ce, ana kokowa a kanta, ana saye. To jama'a, don Allah don Annabi, kamar yadda mai martaba sarki ya ce da sanar da ku, mu dawo fa kan noman nan. Kuma sannan muna bi ƙoƙon mu ga gwamnati da mai girma gwamnati cewar manoman nan ba fa a zo a yi ta jawabi cewar a yi noma, a yi noma ba, sai an kalli ya za a yi a yi noman nan, a taimaka a musu wurin noma, a taimaka a ba su abin noman da iri da taki da kila ɗan abin ma da za su yi, domin ka fita gonar baka gyara baya ba, to kuma sai ka bi babu bayar ba ta gyaru ba, noman bai samu ba, ka bar gida da yunwa, ka je kuma baka samu abin da kake buƙata ba.
To jama'a, duka-duka a nan za mu dasa aya a wannan shiri, sai kuma wani lokacin inda za mu kawo maku ci gaban wannan shiri ko kuma wani sabon shirin. A madadin sashen shirye-shirye na gidan talabijin na Hausa Bakwai TV da ke Jamhuriyar Kamaru, wadda ke yada shirye-shiryenta a dukkanin Afirka da ma makwabtan Afirka. Ni jagoran shirin Misbahu Abubakar nake cewa mu huta lafiya.
Albishirinku masu kallonmu, kafin ku ce goro. A madadin mai gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Alhaji Abdullahi Sadau, da kuma jajirtaccen manajan shi na tarayyar Najeriya, wato Musbahu Abubakar. Muna jinjina tare da albishir ga al'ummar ƙasashen Afirka da ma wasu sassa na ƙasashen ƙetare kamar irin su Kano, Katsina, Daura, Zamfara, Sokoto, Kebbi, Zaria birnin Zazzau, Borno, Adamawa, Taraba da kuma sauran jihohi na ƙasar Najeriya a ƙasashen ƙetare kamar irin su Kamaru, Ghana da kuma jamhuriyar Nijar. Hausa Bakwai, tauraruwar al'umma.
An ce tafiya maganin gari mai nisa ce. Asalin gona ya al'umma kuji kuya ce. Ai Hausa Bakwai tasha ta TV ta zarce. Haske ya billo ta ko'ina, ku tsaya ku ji maliya ce.
Haske ya bullo tashar ku Hausa Bakwai, ƙauye da gari mai daɗin kallo. Tauraruwar al'umma ta yi fice.
Ilmantarwa duka duniya yau sun gane.
Hausa Bakwai.
Wa'azantarwa idan ka kunna nan dai ne.
Hausa Bakwai.
A nishaɗantarwa na tashar gadaban ma ne.
Hausa Bakwai.
In dai kun gano ku kunna Hausa Bakwai yau damar ku.